Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarkina. Idan mai sauraro bai manta ba, mun ji inda Baban Huda yake knocking. Munira ta buɗe mai ƙofar, sallamar Baban Hudan kenan. Buɗe mishi ƙofar ta yi, suka gaisa, ta nuna mishi Hajara da ke kwance a bakin ƙofa. Har zuwa wannan lokaci idanunta sun kasa buɗewa, sai dai ta buɗe ta rufe. Ɗaukan ta yayi ya saka ta a mota yana mata sannu, sannan ya ce, "Wani asibiti za ku je?" "Asibitin da ke nan kusa, kowanne ne, bana so mu yi nisa," Munira ta furta tana riƙe da Hajara a jikinta. A wani asibiti ya ajiye su wanda Munira bata damu da sunan asibitin ba. Suka shiga, har ciki ya kai Hajara, sannan ya ce, "Akwai abin da za ku buƙata ne?" "A'a Baban Huda, Allah ya saka da alkhairi." Bai tafi ba, ya sake tsayawa domin ya ga ko suna buƙatar wani abu. Gashi babu damar Munira ta kore shi yana wurin. Wata nurse ce ta iso tana tambayar Munira abin da ya kawo su. A nan Baban Huda ya musu sallama ya tafi. "Me ke damunta?" nurse ta tambaya. Kallon Hajara Munira ta yi, idanunta na cikowa da ƙwalla, ta ce, "Raping ɗinta aka yi." "Subhanallahi, to biyo ni nan ko ba ta iya tashi." Share hawaye Munira ta yi ta ce, "Unconscious na same ta, tun da na zuba mata ruwa numfashinta ya dawo, bata tashi ba, ko motsi ma bata yi ba. Sau ɗaya ta buɗe ido." Wheelchair nurse ɗin ta saka aka kawo, sannan ta kai su wani ɗaki mai mutum uku. Akwai mutum biyu a ciki, su ne na ukun. Girgiza kai Munira ta yi ta ce, "Sorry, amma babu ɗaki mai ɗaya? Ko nawa ne zan biya." "Okay, this way." Ɗaki mai mutum ɗaya ta kai su, sannan ta ce can ɗin ma duk irin matsalar ta ne ya faru da su, shi yasa ma aka haɗa su wuri ɗaya, amma yanzu nurse ɗin da take aiki wannan ɓangaren za ta zo, Allah ya bata lafiya. Fita ta yi ta bar su, sai da suka yi fif wancan nurse ɗin ta zo. Gaisawa suka yi da Munira, sannan ta nufi Hajara ta ce, "Yaya sunanta?" Hajara cike da fara'a nurse ɗin ta ce, "Sunan first born ɗina kenan. ‘Yata, kina ji na? Idan kina ji na ki buɗe idonki." Sai na ga kamar she is unconscious, Munira ta furta damuwa. Girgiza kai nurse ɗin ta yi ta ce, "She is conscious, bana so na fara duba ta na tsorata ta, za ta buɗe idonta a hankali." Hannunta nurse ɗin ta riƙe ta ce, "'Yata, buɗe idonki, kin ji? You are safe." A hankali Hajara ta buɗe idonta, waiwaye ta fara tana kiran anti. Ganin yadda tsoro ya bayyana a fuskar Hajara ya sa Munira fashewa da kuka, sannan ta matso kusa da Hajara ta ce, "Gani Hajara." Soyayyar da Munira ke ma Hajara ko ƴan uwanta da suke fito ciki ɗaya ba ta musu ita, ko don kasancewar Hajara mace ne ya sa haka, domin a jikinta ji take tamkar 'yar ta cikinta. Hajara na kuka, nurse ɗin ta bi su da kallo, ƙoƙarin rarrashin su take, sai dai babu mai niyyar yin shiru a cikin su. Dafe kanta ta yi ta ce da Munira, "Baiwar Allah, idan ba za ki iya jurewa ba ki fita, dan Allah ki bar ni na yi aiki na. A haka kike so hankalinta ya kwanta tana kuka kina kuka? Ɗaga mata hankali kike, ni kuma natsuwarta nake buƙata saboda na yi abin da zan yi na gama." Hajara goge hawayenta ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri, na daina. Anti, dan Allah ki yi shiru, bana so ki fita." Da ƙyar Munira ta danne hawayenta ta kama hannun Hajara ta riƙe gam, tana kallon nurse ɗin na duba Hajara tana girgiza kai. Gyara ta ta yi sannan ta fita ta bar su. Tana fita Hajara ta ce, "Anti, wallahi tun da kika fita ban buɗe ƙofa ba, da kanshi ya buɗe. Ki yi haƙuri, na manta ban yi addu'a ba lokacin da nake so na yi kuma na kasa. Ina shara ya shigo ya ce min ina kike, na ce kina asibiti. Ya tambaye ni yaushe zaki dawo, na ce yanzun nan. Anti, har zan shiga ɗaki ya kira ni, shine da na je ya ce na ɗauko mishi ruwa, na ɗauko, ya ce na haɗo da kofi, na koma na ɗauko kofin na kawo, sai ya ce kuka ne ya ƙwace mata ta kasa ƙarasa maganarta." Ita ma Munira hawa yake zuba daga fuskarta ta ce, "Ya isa Hajara, dan Allah ya isa haka. Anti, ki bar ni na faɗa miki, bana so ki zarge ni." Girgiza kai Munira ta yi tana goge ma Hajara fuskarta ta ce, "Na yarda da ke Hajara, yardar da zan yi wa ƙanwata, yardar da zan yi wa ‘yata ta ciki na. Hajara, idan kina faɗa kina ƙara ɗaga min hankali, ke ma kina tada naki hankalin. Anti, haka ya riƙe min hannuna a saman kaina, ina ta roƙon shi, ina kiran sunanki, amma ya ƙi saki na. Anti, da ƙafarsa ya danne ƙafata haka, sannan ya ce na sake mishi ihu sai ya saka min wuƙa." Anti gaba ɗaya su biyun kuka suke. Munira ta kasa dakatar da Hajara, ita ma Hajara tamkar ba bakinta ke furta maganganun ba. Rungume ta Munira ta yi tana cewa, "Ki yi haƙuri Hajara, ki yi haƙuri, na cutar da rayuwarki Hajara, ki yafe mu." Nurse ɗin da ƙofar ɗakin tana jin maganganun na ƙarshe, sai dai bata ji na farko ba. Sallama ta yi, Munira ta amsa, sannan ta bata magani ta ce, "Ki bata wannan ta sha, yana hana ɗaukar ciki. Ga test ɗin da za ku yi, akwai wadda za ta yi escorting ɗinku zuwa can, idan kuka dawo akwai tambayoyin da zan mata.
Sun kammala komai har sun gaji da kukansu. Bayan Hajara ta sha magunguna, Munira ta fara lallaɓa ta kan ta ci abinci. Da ƙyar ta sha yogurt, ta ce ya ishe ta. A daren ranar aka yi discharging nasu, aka ce su koma washe gari. Suna zuwa gida Munira ta haɗa kayanta ta haɗa wa Hajara nata, domin babu yadda za a yi ta zauna a wannan gidan bayan abin da ya aikata a cikinsa. Kafet ɗinta da abin ya faru a kai naɗe shi ta gaba ɗaya, ta yanke shawarar ta jefar da shi, sai dai kuma idan aka ga jini za a zarge ta. A ɗakin Hajara ta kwana, tana jin shigowar Yusuf, sai dai bai nemi inda take ba, ita ma bata nufe shi ba. Nadama ce fal cikin ranta, tana tuna maganganun da iyayenta suka faɗa mata. Dama Hausawa sun ce idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, gashi nan kuwa tana ta gani wa idanta. Kallon cikinta ta yi tana zubar da hawaye, ko menene a cikin mace ce ko namiji, tabbas ba za su sa'ar iyaye ba. Sun samu uwar da bata zaɓar musu uba ba wanda ba na gari ba, sun kuma samu uba lalatacce. A haka za ta haihu da Yusuf, ta haifi namiji yayo halayensa, ko kuma ta haifi mace kaddarar da ta faɗa wa Hajara ta faɗa mata, domin an ce zina bashi ce, idan ka yi da ɗan wani sai an yi da naka. Idan kuwa har ta amince ta haifi abin da ke cikinta, tabbas za ta kawo shi rayuwar da ba zai amfani komai a cikinta ba. Sai yanzu take ganin gaskiyar Yusuf da baya son haihuwa saboda kar ya samu wanda zai gaji zunubansa. Yanke shawarar zubar da cikin ta yi a daren. Washe gari tana tashi ta nufi ɗakinta. Ta yi tunanin Yusuf ya fita a ɗakin, ta gan shi yana saka kaya, ko kallon inda yake bata yi ba. Ta shige shi toilet, sai da ta ji fitarsa sannan ta fito ta fara neman wurin da yake aje magunguna. Duk inda take tunanin za ta ga magunguna ta duba, amma babu. Bedside, toilet, mirror, drawer, wardrobe ɗinsa, har kasan gado, amma babu. Falo ta fita ta fara nema a drawers ɗin TV stand ɗinta. Ta yi sa'a ta jiyo wani kwali. Hamdala ta yi ta janyo kwalin, har da saurinta ta buɗe shi. Zuba wa kwalin idanu ta yi tana jin ƙwalla na cikowa idanunta. Condoms ne a cikin kwalin, sai kuma wani maganin ɗaukan maganin. Ta yi ta juya shi ta ga an saka Rohypnol. Hannunta na rawa ta buɗe ta ga an cire guda huɗu a ciki, ga kuma wasu sabbi wanda ba a taɓa ba a gefe. Kifewa ta yi tana kuka tamkar zuciyarta za ta fita. Ya ilahi, wani irin miji ta aura haka? Tana yawan jin mata sun ce sun tsinci condom a aljihun mazajensu, sai dai bata taɓa jin wadda ta ce ta same shi cikin gidanta sama da guda 10 ba. Ga wannan ƙwayar, ta jima tana jin labarin rapist na amfani da ita su yi raping mata ta yadda hankalinsu zai gushe, ba za su iya tuna komai ba. Bayan Hajara yara nawa Yusuf ya yi ma fyaɗe? Idan har zai ajiye maganin da yawa haka, yara nawa kuma yake shirin yi wa fyaɗe a gaba? Tunawa ta yi da abin da ya kawo ta, ba za ta iya rayuwa da cikin Yusuf a jikinta ba bayan tana da tabbacin abin da za ta haifa ba lallai ya yi albarka ba. Idan ma ya yi, rayuwarsa ko rayuwarta da mutuncinsa ko mutuncinta suna cikin hatsari. Ganin ta nemi magani ta rasa ya saka ta zauna ta ci gaba da rero kukanta tana kallon cikin. Bayan Yusuf a yanzu babu abin da ta tsana kamar cikin jikinta, dole ta rabu da shi ko ta wani hali ne. Dukan cikin take a hankali tana kuka, hannunta ta saka ta matse cikin tana tunanin hakan zai saka ya fito, domin ba ta so ta ƙara ko da minti 10 da wannan cikin. Ganin ba ta jin komai ya saka ta zage ƙarfinta ta kai ma cikin nata duka. Wannan a take take jin bebin ya fara motsi. Tsorata ta yi ta kalli cikin da ke ta motsi for the first time. Ya ɗauki kusan minti 2 yana motsi, sai kuma ya tsaya cak. Mararta ta ji ta riƙe, ta cije baki tare da dafe cikin ta. She is a horrible mother da har za ta yi tunanin kashe ɗanta saboda abin da mahaifinsa ya aikata. Me yasa ta aikata hakan ma in the first place? A hankali mararta ta saki, sai dai bebin bai sake motsi ba. Jikinta a sanyaye ta ɗauki kayanta da na Hajara suka nufi asibiti. Bayan an duba Hajara suka ɗauki hanyar zuwa gida. Idan ta je gida me za ta ce da su? Ta ina za ta fara? Ta yaya za su karɓe ta? Ya za ta yi da mahaifiyar Hajara? Ya za ta yi da Hajiyar Yusuf da suka danka amanar yarinyar a hannunta amma ta zamo silar lalacewar yarinyar? Wannan take sakawa har suka isa Kano. Cike da damuwa Hajara ta ce, "Don Allah kar ki faɗa wa mama abin da ya faru, ba na so ta sani." Munira dai shiru ta yi bata amsa mata ba. Hajara na cikin damuwa ganin yadda Munira ke treating ɗinta, gani take haushinta take ji. Ita kuwa Munira kunyar haɗa ido da Hajara take. Yusuf ya raba ta da abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwarta. Yaya za ta iya haɗa ido da ita? Suna isa gida ta ji gabanta ya fara faɗuwa, tana tunanin karɓar da za su mata idan suka ji matsala ce ta kawo ta. Dukkansu sun gargaɗe ta akan auren Yusuf amma ta toshe kunnuwanta ta bi son zuciya. Tabbas sai sun mata dariya a wannan lokacin.
Part ɗin mama ta je ta same shi babu kowa, wannan ya bata damar saita kanta kafin ta nufi part ɗin anti. Da sallamarta ta shiga ta same su a tsakar gida suna ta faman aiki. Tsalle Hidaya ta yi tare da hugging ɗinta ta ce, "Oyoyo Twini," sannan ta kalli cikinta ta yi murmushi. Murmushi ita ma Munira ta yi ta ce, "Shirin me ake yi ne?" "Yau Thursday mana, azumin Litinin da Alhamis muke yi, baba ya saka mu dole dai kowa sai yayi." Dariya Munira ta yi ta ce, "Ina ruwan baba, amma shine ake ta haɗa kaya haka kamar taron biki." Abdulahad ne yake azumi yau, shine ake mishi special iftar, kuma kullum ma hakan ake yi. Zama Munira ta yi suna ta hirarsu, mama da anti duk suka tambaye zuwa haka ba zata, ta ce surprise ɗin su ta yi. Hajara kuwa tun da ta kama wuri ta zauna bata motsa ba sai da suka gama ayyukansu aka shiga da abinci falon anti aka jera su gwanin sha'awa. A jam'i suka yi sallar magarib. Munira sai kwalla take tana kewar gida da yadda take ganin tamkar wani sabon farin ciki aka wanzar a gidan bayan tafiyarta. Abinci da ta gani ne ya tuna mata da yunwar da take ji tun jiya rabanta da abinci, ko tunanin ɗan cikinta ba ta yi. Ta ci abinci sosai sannan aka fara hira, kowa yana faɗa wa baba matsalarsa daga mazan har mata. Me ya kai ta aure tana zaune cikin farin cikinta da 'yan uwanta ta kai kanta ga halaka? Bata san me ake ciki ba sai ji ta yi Hidaya ta taɓo ta. Ɗagowa ta yi ta ga idanun kowa a kanta, sai a lokacin ta lura da hawayen da ke fuskarta. Cikin sauri ta goge tare da sauke numfashi a fuskarta, murmushi a fuskarta. "Munira, lafiya kuwa?" Anti ta faɗa tana kallon ta cikin damuwa. Sun koyar da kanta ta yi ta ce, "Lafiya lau anti, kawai ina kewar gida ne, musamman yanzu da na ganku." "Shine kike kuka? Lalle Munira ba za ki girma." Ya fara zuwa Abdulra'uf ya furta yana danna abinci a bakinsa. Duka ta kai mishi ya kauce kasancewar sakonni ne su biyu. "Ka rabu da ‘yata, kar ka takura mata, sai an yi mata uzuri," anti ta faɗa tana murmushi. Babu wanda ya sake bi ta kanta, suka ci gaba da hirarsu har isha suka sake jam'i suka yi hirar dare da karatu sai tara baba ya sallami kowa. Ɗakin Hidaya suka nufa. Munira ta zauna ta yi shiru suna ta hirarsu. A yadda ta fahimci hirar kamar Zainab ce ta yi wani saurayi da yake nuna mata halaye kamar na wulakanci, tana neman shawarar Hidaya yadda za ta yi da shi. Zai sufa mazan yanzu, kar ki nuna kina tsantsar son su, za su buɗe shafin wulakanci. Akan wanda dalili zai dinka miki faɗa saboda kawai ya kira ki two miss call baki ɗaga ba, har da cewa sai a rabu? Idan ya sake faɗa ki ce Allah ya haɗa kowa da gamansa, tunda dai ba shine namijin ƙarshe a duniya ba. Hira suke kan samarin da suka yi da yadda suka yi suka rabu da su. Munira sai bin su take da kallo domin ko wannan experience ɗin ba ta da shi, tunda ta makale wa Yusuf bata sake kula wani ba. Yusuf ga bebin da ta nemi cutarwa a kan shi har yanzu bai sake motsi ba, sai nauyinsa da take ji ko dai ta kashe shi. Shafa cikinta ta tana tuna Hajara da ke part ɗin mama da abin da Yusuf ya aikata mata. Ga su Hidaya suna zaune ba tare da wata damuwa a cikin rayuwarsu ba. Kawai ta fashe da kuka, rarrashinta suke yi sai dai tamkar kunna ta suke yi ma. Hugging ɗinta Hidaya ta yi ta ce, "Twini, kina ba mu tsoro, don Allah ki shiru ki faɗa mana me ya faru." "Hidaya, bana son komawa gidan Yusuf, na gama zaman aure da shi, ba zan iya sake zama da Yusuf ba, na tsane shi." "Ya salam Munira, ki daina faɗar haka, me ya faru?" Shiru ta yi ta ki musu magana. Ko da suka takura mata tashi ta yi ta koma part ɗinsu. Tana zuwa ta samu mama na jiranta. Gefe ta yi za ta nufi ɗakin ta, mama ta ce, "Zo nan Munira." Kanta a ƙasa ta nufi mama ta ce, "Gani, me ya faru? Tun da na ganki na san tabbas matsala ce ta kawo ki, ga ta nan a idanunki yanzu ma sun nuna kin yi kuka." "Mama, ba komai," ta faɗa tana zama a ƙasa. Girgiza kai mama ta ce, "Tashi ki zauna a nan ki faɗa min gaskiyar abin da ya kawo ki." Ganin mama ta shirya fahimtar ta yasa ta dake zuciyarta ta ce, "Mama, Yusuf ne, bana tunanin zan koma gidansa wallahi mama, ba mutumin kirki ba ne." "Me ya faru?" mama ta tambaya tana kallon Munira. "Mama, bin mata yake kuma har ƙananan yara," ta faɗa ƙwalla na fito mata daga idanta. "Shine kika dawo gida, kin zo kenan ki tona mijinki asiri ko? Munira, aure fa ɗan rufin asiri ne, kuma kowa da kika gani haƙuri yake yake zama a gidan aurensa. Yanzu da kika zo so kike mu kira shi mu ce ka daina bin mata? Tun kafin ki aure shi an faɗa miki kuma kika ce kin ji kin yarda. Kwana nawa Munira da auren zaki fara complain?" "Mama, kina nufin komawa zan yi na ci gaba da zama da shi? Mama, wallahi mugu ne, ba zan iya zama da shi ba." Girgiza kai mama ta ce, "Ba za ki zauna ba Munira, yadda aka saka wa auren ki idanu tun kafin a gama shi mutane ke faɗin irin wannan auren ne watanni kaɗan ya mutu. So kike ki gaskata maganar su ki kashe auren ki zo mu jera ni da ke mu zauna? Kina so ki ja min magana kenan a dangi, a dinga nuna na ana cewa na ga kuɗi na aurar da ke, gashi har kin fito. Ki tattara kayan ki gobe zuwa jibi ki koma, kuma kar ki sake mahaifinku ya san abin da ya kawo ki."
Tsugunawa Munira ta yi, bata damu da yadda ta takure dan cikinta ba, ta ce, "Mama, dan Allah kar ki kore ni, ki ce na koma. Wallahi mama, ba yau aka fara hakan ba, na jima ina shanye matsalolin Yusuf, ban faɗa wa kowa ba. Mama, ya kai makura ne, kin san abubuwan da ya yi min mama." Ya yi yunƙurin ɗaga mata hannu, mama ta yi ta ce, "Kin manta a lokacin da muke lallaɓa ki akan auren yaron nan, babu irin zagin da mahaifinku bai mun ba saboda yadda kika dage akan yaron nan, ya ce ni ce ban baki tarbiyyar da zaki ji maganarsa ba, har kike kallon idanunsa kike cewa ke idan ba Yusuf ba zaki shiga duniya. Ya ce ni nake ɗaure miki gindi kike abin da kike so. Babu irin damuwar da ban shiga ba matsayina na uwa saboda ganin kina neman jefa kanki a halaka. Takaicin da na sha lokacin aurenki yayi yawa, sannan shekara ɗaya da watanni ki zo ki ce min kin gama auren, so kike ki sake jefa ni a cikin wata masifar, mutane su din kallon mu suna mana dariya. Bana buƙatar sauraron matsalar ki domin tun kafin aurenki kika ce kin ji kin gani zaki iya zama da shi a haka. Saboda haka ki koma ki maganin matsalar aurenki a gidanki. Kowa ma haka yake yi, da ba a haƙuri ai ba za mu kai yanzu da ubanki ba." Mama, kin ga Munira, kar ma wani ya ji wannan matsalar da kike ciki a cikin gidan nan, kin ji ni ko? Ki tattara kayan ki gobe zuwa jibi idan Allah ya kai mu ki koma. Mama, ko sati ba za ki bar ni na yi ba? Mama bata amsa mata ba, ta tashi ta wuce ɗakin ta. Munira tana durƙushe, ta fi minti 15 bata motsa ba, sai da ta ji bayanta ya fara amsawa sannan ta tashi ta nufi ɗakin ta. Juyi take a kwance tana tunanin rashin kulawar da mama ta nuna mata. A duk lokacin da ta zo da damuwarta mama na share mata hawaye. Me yasa wannan karan ta juya mata baya? Kukan da ya zamo sana'ar ta fara, tana tunanin yadda rayuwarta za ta ci gaba a wannan yanayin. Kasa jurewa ta yi, ta ɗauki wayarta ta kira Hidaya. Ring ɗaya Hidaya ta ɗauka ta ce, "Yaya, yaya dai Twini, ina son magana da ke ne, na yi tunanin kin yi bacci." "A'a, ban yi ba, ina ɗan karatu ne, gobe muna da test."
Na shigo ne? A'a, gani nan zuwa, bana so mama ta ji. Kwatin kiran Munira ta yi, ta lallaba ta fice daga ɗakin ta bar Hajara, sannan ta nufi part ɗin su Hidaya. A falo ta sami Hidaya na jiranta, suka wuce ɗaki, zama suka yi kan gado. Hidaya ta ce, "Munira, na damu da yanayin da kike ciki, don Allah ki faɗa min me ke damun ki." Kallon Zee Munira ta yi da kunnuwanta ke sakale da earpiece. Taɓo Munira Hidaya ta yi ta ce, "Zee ba ta da matsala ko kaɗan, kuma she is a good advisor, ba lalle ma sauraron mu take yi ba, tana kallon fim ne." "Ok, dama bana so ne kowa ya ji maganganun bayan ke Hidaya. Na faɗa wa mama amma mama ta ki saurara ta ta fahimce ni." Gyara zama Hidaya ta ce, "You know Munira, you can tell me everything, I will always be there for you." Kallanta Munira ta yi, idanunta na cikowa da kwalla, ta ce, "Bayan duk maganganun marasa daɗin da na faɗa miki a lokacin aure na, Hidaya." Murmushi Hidaya ta yi ta ce, "Munira, na san a wannan lokacin ba kya cikin hankalinki, soyayya ce kawai take ɗiban ki, and I know you do not mean anything you said, saboda haka ban riƙe ki da komai ba. You are my only sister, I can be mad at you for a long time. Kowa na buƙatar uzuri a rayuwa, ni ma ai da nawa laifin." Munira ɗan kwalinta ta cire ta goge hawayenta ta ce, "You were right Hidaya, you were right about everything. Me yasa ban yi wannan tunanin ba? Me yasa ban yi tunanin idan har za iya taɓa ni a waje ba tare da shakka ko kunya ba, zai iya taɓa kowace mace? Me yasa ban yi tunanin idan zai iya yunƙurin biyan buƙatarsa da ni a waje, zai iya da kowace mace ba? Me yasa na rufe kunnuwa na a lokacin da ya kamata na buɗe su? Me yasa ban saurare ki ba Hidaya? Me yasa?" Dafa kafaɗar ta Hidaya ta ce, "Dan Allah ki daina kuka, your mood can affect your baby. Ki faɗa min menene ya faru, ko zan iya baki shawara." Kallon cikin ta ta ce, "Bana tunanin abin da ke ciki na yana raye, domin da kaina na yi yunƙurin kashe shi." "What?" Zainab ta furta tare da cire earpiece ɗinta ta kalli Munira. Sauke kai Munira ta ce, "I already feel bad, kar ku saka ni na sake tsanar kaina dan Allah." Kallon Zee Hidaya ta ce, "Zee, kar ki ɗaga mata hankali." Kallon Munira ta cikin nutsuwa ta ce, "Amma me yasa Twini, duk damuwar da kika yi akan samun ciki, amma yanzu kin samu zaki?" Hidaya, lokacin da na ce miki na yi miscarriage, ba miscarriage ba ne, zubar da cikin Yusuf yayi. Ya faɗa min baya son haihuwa. Na farko ya lallaba ni ya ce we are not ready for. Na amince aka zubar. Na biyu ya yaudare ni ya zuba min a drinks na sha, cikin ya zube. Wannan ma ya so ya zubar, Allah bai bashi dama ba. Amma ke dai Munira, kawai dan baya son haihuwa sai ki dinka biye mishi har kike son zub da cikin ki da kanki. Zee ta furta tana ma Munira wani irin kallo. Dafe kai Hidaya ta yi ta ce, "Allah Zee kika sake magana zaki fita, ki barta ta gama bayanin ta mana." Munira bata ɓoye musu komai ba, ta faɗa musu yadda ya fara yunƙurin rufin Hajara, ta yadda ya samu nasarar cika burinsa, har zuwa maganar da suka yi da mama. Gaba ɗaya tsit suka yi kamar ruwa ya cinye su, ita ma ta bi su da kallo. Ganin ba su da niyyar magana yasa ta ce, "Please say something." Sauke numfashi Zee ta yi ta ce, "Ni dai wannan magana ta fi ƙarfi na, amma abin da zan iya miki shine duba bebinki na raye ko kuwa. Akwai abin dubawa, bari na ɗauko." Tashi ta yi ta nufi wardrobe ɗinta. Munira ta kalli Hidaya ta ce, "Ki ce wani abu Hidaya, please, anything. Hajara fa, ya take a yanzu?" Sun koyar da kai Munira ta yi ta ce, "I don't know."
Twini, na kasa haɗa ido da yarinyar nan tun da abin nan ya faru. A duk lokacin da na kalle ta, kalaman da ta furta min a asibiti nake tunawa. Ina imagine the way that assaulted her. Ko gare ni matarsa, when he is not gentle is really hot, balle yarinya yar shekara 13 ya barta da nightmare da ba za ta taɓa iya rabuwa da shi a rayuwarta ba. Kwalla Hidaya ta goge tana tausayin Hajara. Yarinya ce mai shiga rai duk da bata son zama cikin mutane, amma wanda duk ya ga Hajara sai ta shiga ransa. Gata da fara'a da girmama mutane. Dan daga rigar mu gani Munira, Zainab ta furta tana saka wannan abun gwada numfashin yaro a kunnenta. Daga rigar ta Hidaya ta kalle ta tace, "Munira, kina cin abinci kuwa? Dubi yadda kasusuwan jikinki suka fito. Ki yi shiru dan Allah, za mu iya jin heartbeat na yaron amma ba sosai ba, idan kina magana ba lalle mu ji ba." Zainab ta furta tana ɗaura chest piece na abun gwajin ɗin akan cikin Munira. A hankali take motsa chest ɗin tare da rufe idanunta tana mai da nutsuwarta a wurin neman bugun zuciyar jaririn. Ganin ta jima bata samu ba ya saka Munira ta fara hawaye tana shirin kuka. Ɗaura kanta sai aka faɗar Hidaya tana ƙoƙarin danne kukanta. "Alhamdulillah," zai ta furta tana kallon Munira. Barin chest piece ɗin ta yi ta saka headset ɗin a kunnen Munira domin ta ji ita ma. Saka abin ta yi a kunnenta tana ji tana kuka sai da suka gaji suka cire. Share hawayenta ta yi ta ce, "Na san ko abin da ke ciki na yana nadamar kasancewa ta uwa gare shi, shi yasa ko motsin baya yi. Ki daina faɗar haka Munira, ki dinka ma kanki da bebinki addu'a. Sannan I'm so sorry Munira, ban san taimakon da zan iya baki ba saboda bani da ikon magana da mama, amma addu'a da shawarwari za mu iya baki," Hidaya ta furta cike da tausayawa. Sun bata shawarwari da addu'o'in da za ta dinka yi, ita dai bin su take da to, amma hankalinta san baya wurin su. Sai rubuta mata Hidaya ta yi as a message ta tura mata ta WhatsApp. Yusuf bai kira ta ba sai washe gari, kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka. "Wai ina kike?" ya furta kai tsaye, babu sallama babu komai. Shiru ta yi ta sake cewa, "Hello, ba kya ji na ne? Na ce kina ina ne?" "Ina gida." "Gida? Wani gidan kuma? Ina kika je tun jiya?" "Ina gidan mu Yusuf, ba zan iya ci gaba da zama da mazinaci ba, saboda haka kawai ka aiko min da takarda ta ka sake ni na huta." Tsaki ya ja ya kashe wayarsa cike da mamaki ta bi wayar da kallo, wato ma tsaki zai yi mata. "Abin da na faɗa miki baki ji ba kenan ko?" A tsorace Munira ta juya ta kalli mama da ke bakin ƙofar ta a tsaye. Karasawa cikin ɗakin mama ta ce, "Munira, kar ki sake ki yi min gangancin kashe aurenki tunda yaran take a tunaninki zawarcin daɗi gare shi. Mata nawa ke zaman 'ya'ya a gidajen auren su saboda kawai ba za su iya fitowa su yi zawarci ba, duba da yadda ake ma zawarawa kallon kaskanci?" Mama, to me yasa da rayuwa a cikin tashin hankali da kunci ai gara zawarcin. Ni dai wallahi da na ci gaba da zama da Yusuf gwara na zama bazawara. Duk abin da za a faɗi a faɗi, ba dai a gidan nan ba. Kika sake kika kashe aurenki wallahi za ki ga mummunan ɓacin rai, tunda ba wani ya aike ki kika aure shi ba, sai ki je can ki ci gaba da fama da shi. Wannan muhawarar ke tafiya tsakanin Munira da mama. Da ƙyar mama ta bar Munira ta yi kwana 2 a gidan, a ranar ta takura mata sai ta tafi. Munira ba dan ranta na so ba ta shiga haɗa kayanta, tana yi tana jan lokaci duk dan dare yayi ta fasa tafiyar. Tana haɗa kayan Abdul Ahad ya shigo ya ce, "Yayi Munira, wai ki zo, uncle ya zo." "Wani uncle ɗin?" ta tambaya tana jera kayan Hajara a akwati. "Uncle ɗinki, Uncle Yusuf," mama ta ce, "wai ya zo ku tafi gida ne?" Munira ranta a dakule ta fito daga ɗakinta, ko kallon shi bata yi ba, yana zaune suna gaisawa da baba. Kallo mama ta watsa mata sannan ta ce, "Kin san zai zo ku tafi, kika zauna kina ɓata lokaci, je ki ɗauko kayan naki. Kai Abdul Ahad, je ka kira Hajara a wurin anti ka ce ana jiranta." Cikin sauri Abdul Ahad ya fita, sai gashi sun dawo tare da Hajara. Sallama ta yi ta kalli Yusuf, ta yi wani irin razana tare da zara idanu, lokaci guda jikinta ya ɗauki rawa, tsantsar tsoro da ya bayyana a fuskarta. Cikin sauri Munira ta ce, "Zo ki zauna a nan Hajara." Hajara tamkar bata san me Munira ke faɗa ba, ta zuba wa Yusuf idanu ta kasa ɗaukewa, sai kyar ma take yi. Sai da Munira ta kira sunanta da ƙarfi sannan ta juyo ta kalle ta. "Je ki ɗaki ki ɗauko min jakata," ta furta cike da damuwa kar baba ya fahimci akwai matsala. Tana shiga ɗaki Munira ta bi bayanta. A bakin gado ta ganta tana zaune ta zuba wa hannayenta idanu tana kallo. Babu alamun tana kuka amma sai sauke wata nauyar ajiyar zuciya take. Dafa ta Munira ta yi wanda ya sanya ta sakin ƙara, sannan ta ja baya ta faɗa kan gadon ita ma. Munira baya ta yi ta ce, "Hajara, menene? Ni ce fa." Buɗe baki ta yi tamkar za ta yi magana sai kuma ta mayar ta rufe. Rintse idanunta ta yi tana girgiza kanta cike da damuwa. Munira ta ce, "Ki faɗa min Hajara, menene?" "Bana so anti, bana so," ta furta tana waiwaye a cikin ɗakin. Juya ta yi ta kifa kanta akan katifa sai shishshikar kukanta Munira ta juyo. Kasa yin komai Munira ta yi ta zuba mata ido har ta gama kukanta, ta goge hawayenta sannan ta tashi ta ɗauki jakar Munira ta miƙa mata. Karɓar jakar Munira ta yi ta ce, "Hajara, na mai da ke gida?" Shiru ta yi ta sunkuyar da kanta bata amsa ba. Sake tambaya ta ce Hajara ta girgiza kanta sannan ta ce, "Bana so mama na ta sani, amma ba zan iya ci gaba da zama da ke tare da Yusuf ba Hajara." Hajara bata sake furta komai ba ta janyo akwatinta. Sai yanzu abin da ya faru.
Da ita ya fara affecting ɗinta physically and psychologically. Da farko bata fahimta ba, sai a yanzu da take yawan tunawa abin ke damunta. Da zarar ta zauna ta yi shiru, abin da ya faru take tunawa. Haka ko bacci take yi ta ji motsi, a tsorace take farkawa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.